أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهله وأصحابه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraro ta wannan tasha mai albarka, kamar dai yadda aka saba, mu muke kawo muku wayannan wa'azuzzuka masu faɗakarwa da ilmantarwa da tunatarwa. Insha Allahu a yau dai ga mu ɗauke da wani karatu na Shak Malam Abba Kuka Dabu. Muna roƙon Allah da ya ba mu iko mu yi amfani da dukkan wani abu wanda malam zai faɗa a cikin wannan wa'azi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'adu. Wannan salatul fatihi ne taken wannan littafi. Duk da muka matsa muka matsa, to sai a ja salatul fatihi a tsakani. Malamin da ya wallafa littafin malamin ɗariƙa ne, almajirin Shehu Tijjani ne, almajirin Shehu Ibrahim ne. Allah ya yarda da shi. To saboda haka duk lokacin da za mu yi sai mu sa kayanmu. Salati a duniya kowane salatai za a iya sanin ladan samun banda salatul fati. Salatul fati ko shehu ne mutum bai zai ce ma ga ladan salatul fati ba, saboda a ce dubu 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 zuwa dubu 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 zuwa dubu. To in dai ana karanta ladan salatul fati hankali tahi zai yi. Idan ana karanta falalan salatul fati gaba ɗaya sai ka higa wani yanayi. Shi yasa Shehu Tijjani ya ce ismul azamu dan Allah ya sanar da mun ji Shehu Tijjani. Da za mu gaya muku hi mutane sai su bar karatun Qur'ani, mutane sai su bar sallah. Haka Shehu Tijjani ya faɗa. To yasa ismul azim din Shehu Tijjani bai bayyana wa mutane ba sai bayan Allah ɗaya ɗaya wanda Allah ya yarda da su, hi su ya gaya musu. Kuma annabi dama ya gaya mana akwai lokacin da ya faɗi ismul azim. Ummina Aisha ta ce, ya Rasulullahi, ka sanar da ni mana. Sai annabi ya ce ismul azim ai ba a sanarwa mace. Eh, bai kamata mata a ce sun san ismul azamu ba. To sirri ne salatul fati ismul azim ne. Duk mutumin da yake kuma yana da ƙa'ida. Idan kai salatul fati da rana da dare kafa 100, to gaskiya da rana sai ka yi 500 zai kai na dare 100. Da rana kai 500, da dare kamar yanzu nan kai 100, to ya kai na rana 500 ɗin. Kuma idan tsakiyar dare ya yi kai salatul fati 100, kamar yanzu kai 500, to 12n dare wanda ya yi 100 to ya kai na yanzu 500 ɗin. Wanda ukun dare ya yi salatul fati 100, wanda 12n dare ya yi 500, to na ukun dare in ya yi 100 ya kai na 12n dare mutum ya yi 500. Yanayin lokatai, yanayin daraja, sannan kuma da asalin masu wurdan salatul fati. Eh, duk mutumin da ya zama mai shauƙin annabi, mai tsananin begen annabi, to in yayi salatul fati ladansa ya fi na wanda bai san muhimmancinsa ba. Ya sa ma har wasu bayan Allah muna salatul fati Su sai su ce ba sa son Salatul Fati, ko mutum an raɗa masa suna da Salatul Fati, ko addu'a za a masa da Salatul Fati, ya ce baya so, ba ƙaramin kuskure ba ne. A salatin kafin a samu mai daraja irin Salatul Fati za a jima. Salati ne sirrin da yake cikinsa Allah ne kaɗai ya sani. A tarihi, ta'arifi da tawili bai yoyuwa. Yo abin da aka ce salatin ya zama gwargwadon darajan wanda aka yi salatin dan shi. Darajan Annabi zai sani ne? To a tunda darajan Annabi ba zai sani ba, ba yadda za a yi falalan Salatul Fati ya sani. Tunda a ƙarshe akwai haƙƙa ƙadarihi wa miqdaril azim fa, wannan kaɗai. To sai mutum ya gani, idan mutum yana so ya zama martaban Salatul Fati, ya duba Jihazu na Shehu Gibrima. Salati ne yayi na yaumiya na sati guda, wanda kowanne Salatul Fati ya yi hikimomi da ilhama irin yadda Allah ya, saboda duk abin da ake nema Salatul Fati akwai shi. Sai dai Shehu Tijjani ya yi bayani, ya ce kar a auna Salatul Fati a mizani na ma'aunin salati. Idan ka auna shi a mizani, to yanzu nan za ka yi ga wani yanayi. Shi a mizani na salati ana so a samu Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Ana so a mizanin salati a samu sahabihi. Idan an samu sahabihi kuma a samu wasallim. To kaga in ka ɗaura Salatul Fati a mizanin salati ba sahabihi, ba sahabihi. A mizanin salati, Salatul Fati kuma ba wasallim. Tunda yi nassin Qur'ani za a duba. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu, kaga taslima, wa sallimu taslima. To wa sallimu taslima ɗin nan kaga babu a Salatul Fati. Tunda Allahumma salli ɗin ne kaɗai ya zo, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fati lima ughliq wal khatib lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. To kaga ba sahabi, babu kuma wa sallama. To Shehu Tijjani ya ce salati ne daga gaiba, ba a ɗaura shi a ma'aunin mizanin salati. Daga gaibu kurin Allah ya sauke shi, daban yake da sauran salati. Ba wanda zai san ɗanɗanon salati sai wanda ya narke da ganin darajar shehunai, da ganin darajar Annabi. To shi idan yana wuridin Salatul Fati, to zai samu darajar ganin matsayin girman martaban Salatul Fati. Amma wanda ba shi da malami, ko kuma wanda bai more da malami ba, wanda ba shi da ilimi, ba yadda za a yi ka bayi darajar Salatul Fati ya ganka da daraja. Don yanzu daga ka ja Salatul Fati ma kai a gunsa, shi a gunsa kai ba mutum ba ne. Eh, wani yana addu'a yana sa Salatul Fati. To Salatul Fati salatin Annabi ne, salatin Sayyidina Ali ne. Idan ka duba a Shafa gashi nan, Sayyidina Ali duk dai wanda zai raya sunna a duniya bayan Sayyidina Ali yake, kowa ya yi mutum. To Sayyidina Ali ya yi wa Annabi salati da salatin, kana da damun magana? Idan an bar wannan kuma sai mu tambaye ka, in kana magana kan Salatul Fati, abin da ake gaya ma, hi Annabi ba ma Salatul Fati ba. A Turanci kai wa Annabi salati, Allah ya karɓa. A Manganci kai wa Annabi salati, Allah ya karɓa. A Yarubanci kai ya karɓa, amma a Larabci ya fi lada. A kowane yare za ka iya gaida Annabi, Allah ya yarda da gaisuwar da kai masa. Amma ka yi da Larabci ya fi daraja. To da Turanci za ka yi wa Annabi salati, da Yarbanci za ka yi, ga an gaida Annabi da Larabci a bakin Sayyidina Ali, ina ka ga wani magana ban da ƙiyayya? To saboda haka Shehu Tijjani ya mana wasici, ya ce in dai mun riƙe Saifi da Salatul Fati, ya ce mun wadata. Duk abin da ake nema a duk duniya yana cikin Salatul Fati. Duk darajar da ake nema a duniya yana cikin Saifi. Saifi na Shehu Tijjani ne. Saboda Annabi aka saukewa a ɗariƙanmu na Tijjaniya, Shehu Tijjani ne mana wannan wasici, ya ce in dai mun riƙe Saifi da Salatul Fati mun tsira. Shi yasa duk littafin da ka gani na Tijjaniya ba littafin da ba Saifi. Babu. Idan ka buɗe Jawahirul Ma'ani, ka ga Saifi, a nan za ka san martaban Saifi. Idan ka duba Yaƙutatul Farida akwai Saifi. Idan ka duba Durratul Kharida akwai Saifi. Kashful Hijabi akwai Saifi. Ifadatul Ahmadiyya fi Sa'adatul Sarmadiyya Akwai saifi. In dai littafi ne na Tijjaniya ake maganar Tijjaniya, to a ciki za ka tadda saifi. In baka tadda saifi ba, to littafin ba na Tijjaniya ba ne. Shehu Tijjani ya kawo saifi, ya kawo Salatul Fati. Ya ce mun riƙe wannan guda biyu, duniya da lahira sun ishe mu. Salati ne wanda saboda neman albarka da izini, malami ma ijaza. In ba a yi maka ba ma za ka yi da ijazan, ya fi lada. A cikin lazaminmu na safe da na yamma duk muna sawa. Lazumin safe Salatul Fati 100 ne, na yamma Salatul Fati 100 ne, wazifa Salatul Fati 50 ne. To ina gaya muku, duk da muka zo falalan bana mun karanta falalan Salatul Fati, mun yi sati da muka yi gaba mu fita ba, sai da kanmu ya kulle, muka rasa a ina muke, saboda martaban Salatul Fati nauyinsa daban yake. Malamin da a dalilin za ka samu Salatul Fati, Kudubar Bakari fa, bayanan da yake faɗa akan Salatul Fati ma sai ya ruɗar da hankali. Hankali zai ga wani yanayi, tunda ya ce idan kai kafa ɗayan baka yi ga aljanna ba, a lahira ka cikume ni. To amma mu da yake malaminmu ne, mun san matsayin magana. Kai kuma da ma malaminka ba ne, kar ka ƙaryata, ka zo ka tambaye mu, mu gaya ma manufarsa akan haka. A babin falala ya faɗa ne, matsayin faɗan hakan da ya yi, to ya duba darajar girman salatin. Kuma idan za ka mana tambayo ka ce za a yi sallah da Salatul Fati, mu ce ba za a yi ba. Ba a sallah da Salatul Fati, ai ba sura ba ne, ba a sata. Amma kuma abin da za mu baka hikima, hankalinka sai ya ɗaure. Ala gafuta malam, Salatul Fati ba a sallah dai, amma za mu ce saurara, in mu ne ya mu ya mu Allah sai mu sa shi a sallah.
Saka.
Kuma duniya za ta zauna lafiya. Ba ka isa ka yi magana ba a sa ba, saboda kar mu buɗe ƙofar da ba za ta tosu ba. Amma na sa Salatul Fati a sallah, duk duniya ban ga mai cirewa ba.
Na'am.
Kuma za a zauna lafiya da ƙarfi da ƙarfi da yaji, mun fi ƙarfin ka da ƙarfi da yaji.
Na'am.
Eh, kaga dai abin da ka tuna hankali kana ga ba zai yoyi ba. Sai mu ma tambaya mu ce saurara, idan aka yi sallah na azahar, aka yi la'asar, aka yi mangariba, aka yi isha, a duk sallolin nan huɗu ka yarda a tayyan ƙarya na sa salatin annabi? Tambaya za mu ma, ka yarda? In ka ce ka yarda, muka ce to mun sa Salatul Fati, me laifin mu? Mu amsa. In mun sa Salatul Fati, me laifin mu? Babu wani laifi, sallan har ta fi ƙarfi. A tahiyan ƙarshe an yi tahiya kuna sai ka ji na Allah masallala sayyidina Muhammadin al-Fati lima ugli wal katib lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarin wa darul azim.
Na'am.
Sai ya ce assalamu alaikum.
Saka da alkhairi.
Mun soka ta kuma ta soku. An soka ta, ta soku, ba mai zare ta.
Kika.
Sai dai ana neman zama lafiya saboda shaddar zari'a, to sai mu kawo Ibrahimiyan da aka ce mu sa a ƙarshe.
Na'am.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ramta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. A tayyan ƙarshe mu a mazhabar mu na Malikiya mu sa salatin annabi mustahabi ne.
Na'am.
Amma su a mazhaban Shafi'i ma farilla ne. Dan kai sallah din ba kai wa annabi salati ba ma, su baka da sallah.
Na'am.
Salatin annabi farilla ne a mazhaban Shafi'i, a mazhabar Maliki ba farilla ba ne. A mazhaban Shafi'i farilla ne. Mu din ma da aka kai ruwa rana, sai da manyan alƙalai suka nuna cewa to mu din ma ko zai juye ne ya zama farilla.
Na'am.
Zai zama ba zai zama ba, haka dai a cikin Ashafa an kai ruwa rana. Sai ku tambaye ni, ku ci alaga ta malam, shi me kalman kai ruwa ranan nan ne?
Saka.
Yauwa, tunda dai a ce ba a cewa an kai ruwa inuwa, an kai ruwa rana. To hi ruwa, abin da malamai suke nufi, ruwa dai babu shi ba a rayuwa. Kullu shay'in min al-ma'i hayyun. Kowa kaga ya rayu fa sai da ruwa.
Kika.
To ruwan ne asalin ruwa, shi asali ma shi ruwa ba ma a rana ba fa yake ba.
Na'am.
Ka je ka liƙa rijiya, ba rijiya ruwa yake ba? To a inuwa yake. In ka je kogi ma ba a rana yake ba, a kwari yake.
Shi ruwa baya ma tudu, baya ma tudu. Asalin ruwa ma a inuwa yake, babu ma inda rana, in ma rana ya bi ta kai ko teku ne, a dai kwari yake.
Na'am.
In kuma teku zai bi ta kai ma, saboda yawan ruwan ma ba zai yi zafi ba. Yanzu 12 rana, in teku rana yana kan teku, ka je ka taba, sanyi za ka je.
Na'am.
Shi a haɗe haka yake, ijimadin a sandare yake. To amma me ya fassaran an kai ruwa rana?
Na'am.
To abin da ake nufi da wannan magana ce ta alkunya. Dai gaskiya kurin dai an yi gwagwagwa. An yi gwagwagwa, shi ne fassaran an kai ruwa rana. Ruwan nan asali a kwari yake, an bar shi, wani ya iba ko a rijiya da ya iba ya ce ruwan nan fa ba na ba ne, wannan ruwa na ne zan sha, ba naka ba ne. To aka bar gindin rijiya da shi, to gaba dai faɗa za a yi.
Hakika.
In dai ya bar gindin rijiyan ana nawa ne ba naka ba ne, in dai ba a nan gindin rijiyan ake ba, to ƙarshe dai abin zai koma faɗa. In ko ba a yi ba aka seta, to za ka ga an fara buɗe hammata. To yi ne fassaran an kai ruwa rana. Wannan malamin ya ce ya yi, wannan ya ce bai yi ba. An sha wannan gwagwagwan a kan mu mata mu mazhabar. To saboda haka duk ɗan ɗariƙan Tijjaniya in dai yana neman daraja a Tijjaniyar, to gaskiya ka riƙe Salatul Fati.
Na'am.
Salatul Fati a dinga riƙe shi, salati ne mai sirri. Shin kai Fatiha ma sai da shi, Fatiha ne da Salatul Fati. Kamar yadda ismin nan namu yake da Fatiha, to yi salati mai daraja da Salatul Fati ake haɗa shi. In dai kai Fatiha, to sai ka ƙara Salatul Fati. Ko addu'a za ku yi, idan ana so kowa da kowa buƙata ta biya, malam wane ka yi addu'a, malam wane ka yi addu'a. In ana so a fita daga wannan, wani wanda bai yi ba zai wahala. Jiya jama'a, Fatiha da Salatul Fatihi, kowa da kowa. Idan an yi, babban malamin ya shafa, to kowa ya yi. Duk addu'an da a ƙarshe aka ce Fatiha da Salatul Fatihi, in Allah ya yarda, ko ba a karɓa dan mutanen ba, za a karɓa dan darajar salatin. Saboda haka in kun yi ƙarshen mu Tijjaniyawa, to mu dinga sa Fatiha da Salatul Fati.
Na'am.
Wannan shi ne gaba na wannan karatu namu. To gaba kaɗan malam zai mana bayani, sai ku duba littafi.
Ya saka.
Allah ya ba da ganewa.
Allahumma amin.
Za mu tayi daga wali tabarraki ko?
Na'am.
To shikenan, alhamdulillah. Wa bi tabarruki.
Na'am.
Jama'a, saboda neman albarka, bi hadhal mausumi, da wannan taro almunihu, wanda yake taro ne kararren taro, don taron maulidi kararre ne. Ba za ka ji ana taron maulidi wani fitina ya tayi ko wani bashe ko wani menene, babu. Daga zaran kun zauna taron maulidi, zahirin kuke gani, ba da nan a bar wa sarki Allah. Jinsin nasibina suna gurin taron. Sannan kurabiyawa suna gurin taron. Jibrilawa, su ake kira da rauhaniyawa, suna cikin taron.
Saka.
Kuma akwai wasu bayin Allah na ɓoye suna cikin taron. Shi yasa duk lokacin da aka jinjina za ka ji muryan ba irin na idan an ce to ba ka jin wani garjin murya a cikin muryoyin. Ai akwai wani, ko baka ji ba? Ai ba da mutane ne kaɗai ba.
Sa gama lafiya.
Sai ka ji wani garji na murya wanda wasu bayin Allah ne a ɓoye suna nan.
Hakika.
Taron manzon Allah akwai wanda baya gurin taron ne? Ai idan kun matsa gurin taron annabi ba wanda ba zai zo ba. Mai mutanen lahira wallahi zuwa duniya suke. Taron annabi ba wa karanta tarihi ne ai. Yi mana, in ana maganan manzon Allah, ai lahira ma barowa ake a yau nan.
Na'am.
Shi annabi duk inda yake nan ake. Yi mana, ba dan Allah ya kare aljanna ba, Allah zai tafi so ta zo duniya.
Na'am.
Idan annabi yayi nan fa aljanna haka yake. Idan ka daure saniya, kana baya abinci da safe da yamma da dare, ya saba da kai, idan ka zo gida ya yake?
Na'am.
To wallahi haka aljanna yake wa annabi.
Na'am.
Saboda annabi shi yake shayar da aljanna, shi yake ciyar da aljanna. Dan aljanna idan kana subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Na'am.
To ba ta ƙara komai.
Amma idan ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala sai aljanna ta dinga faɗi. In dai ana wa aljanna salati, in dai ana salatin annabi, to aljanna faɗi yake yi. Shi da kansa zai ƙara wa kansa balas. In dai ya ji salatin annabi, to yi salatin annabi aljanna shi yake ƙosar da aljanna. Shi yi wa annabi, yi wa aljanna chemical, aljanna vitamin ɗin da yake sa aljanna ta kumbura ta ƙara faɗi, to salatin wannan shugaba na Shehu Tijani radiyallahu anhu, Abul Abbas, cewa yayi aljanna yadda take a gurin annabi, annabi ne yake ba aljanna nono take sha. Eh, shi yasa in dai an yi wa annabi salati ƙara ƙara yalwa take yi. Shi yasa duk inda annabi yake, aljanna hankalinta yana gurin. Da ba dan Allah ya kaddara ya tsare ta ba, wallahi a inda Allah ya ajiye aljanna fantsama za ta yi da gudu. Ta ruguwa ce, jama'a ku gafara ga aljanna duniya, ku gafara, haka za ta zo. Aljanna dannowa za ta yi ta fito. Allah ne bai yarda ba, wallahi daga an ba ta dama za ka ganta ta danno duniya, ta faso saman bakwai, ka ji wani rugugi, aljanna ya zo duniya. Kurin annabi kurin take bege. Eh, ka daina sha'awar ma aljannan, ka so mai aljanna. An yi nisa bayan Allah na gari wanda suna gani har hanji, ba aljanna suke so ba, irin su Ibrahim dan Adahama, irin su Abu Yazid al-Bastami, irin su Rabiat al-Adawiyya. Su ba ruwansu da aljanna, ba sa kuma tsoron wuta, ba sa kuma tsammanin aljanna. Aka ce me dalili? Aka ce baiwa ce wutan, baiwa ce aljannan ma baiwa ce, ma bautawa ma yi bauta dan bayi, ina ruwanmu da su? Muna bauta ne dan ubangijin bayi. Ina ruwanmu da su yadda? Ina ruwanmu da su? Ina ruwanmu da wani wuta ko aljanna? Suka ce ina ruwanmu, ubangijin bayi muke gani. Mun je lahira ba ruwanmu, in ya ga dama ya sa mu a wuta ko aljanna, mu kurin ya ce mu bauta tsagoro, mun bauta masa. Ko ya bayar mun ji daɗin, bai bayar ba ma dama mun cancanci bauta masa. To mu ne na yanzu masu ƙaramin niyya, sai mu ce Allah ya samu aljanna, mu ƙara himma, mu so shugaba wanda aljannan nasa ne, nasa ne aljanna na annabi Muhammadu ne. Dan hi Allah ya yi wuta, dan annabi Allah ya yi aljanna, dan annabi Allah ya yi duniya, dan annabi Allah ya yi lahira. Duk yadda ka samu kanka a duniya, duk yadda ka samu kanka a duniya, ka yi haƙuri, ka duba me aka yi wa shugaba. Ka karanta tarihin da annabi ya je ɗa'ifa, ya aka yi da hi da zai da ɗan Harisa. Kai tunani ka gani mana, annabi ya sha wahala, sai da ya tsaya ya yi addu'a, sai da ya addu'a. Yana zuwa ɗa'ifa fa jifan annabi aka fara. Zai da ɗan Harisa yana karewa da mayafi, sai da kafan annabi ya fara jini. Yana ji, suna ji an shishita masa yara ƙanana suna jifan annabi, annabin da muke nema a ɗa'ifa haka aka yi. Eh, da aka yi hakan ana tarewa nan, ana tarewa nan, zai da yayi gaba yayi baya, in kaga ƙoransa duk sai jini. Sai da aka dawo aka baro gurin, ana dawowa a gefe, tafiya fa gagara ya annabi zama yi, zama yi, ya ce ya Ubangiji, ya ce Allah ina addu'a, ya ce mutane a gun mutane, ya ce Allah ni dai duk abin da zai faru da ni kar in dai ba za ka yi fushi ranka zai ɓaci ba akan abin da yake faruwa da ni, Allah babu komai. Mutane kuma gashi suna walakanta ni Allah, to amma ni abin da suka mun ba ya dame ni ba Allah, ni abin da kai kake yi ba na so ne kai ka yi fushi Allah, ni fushinka ne Allah ba na so. Eh, walakanta nan da mutane suke da abin da suka mun ba ya dame ni ba, ni ba na so Allah kai ka yi fushi, kuma a cikin abin da nake ba na so in ga fushinka Allah. Bai gama wannan addu'a ba, mala'ika Jibrilu, mala'ikan da yake kula da duwar watsin duniya, ya zo ya ce Rasulullah, Allah ne ya turo ni, ya ce a gaya ma mutanen nan na ɗayifa kana so ne a sa masu kamar injin tahuna a niƙe su tsakanin dutse da dutse. Duk mutanen ƙasan za a yi ba sa su tsakanin dutse biyu sai a malkaɗa su.
Saka.
Sai annabi ya ce a'a, ko a zuriyansa a samu masu bautawa Allah, ai ba su sanni ba ne, da sun sani ba za su yi ba. Allahumma ahadi qaumi.
Fa innahum la ya'lamuna. Allah ka shirye da su, ba sani ba ne wannan abin da suka yi ba, karka kama su, ba sani ba. A zuriyarsu mala'ikan dutse ka je ka ce da Allah bana buƙata. Ko su ba su bi Allah ba, sa a haifi 'ya'yan da indiya 'ya'yansu za a samu masu bauta Allah, to su ci albarkacin 'ya'yan. Haka annabi ya faɗa, addu'ar da annabi ya yi kenan. To saboda haka muna tabbatar muku, in ka ce layin annabi za ka bi, to haƙurin da ya yi ka dinga kwatantawa. To wannan taro ne mai albarka, taro ne wanda ake kiransa da munif, kararren tare, taron da Allah ya riga ya ba taron kariya. Sannan ta tasharraf, kuma ana samun ɗaukaka bisardi bari ma warada, da ambatan shahin abin da ya zo fi hadal mauludi, ga wannan abin haihuwa a sharifu wanda yake sharifi. Talazzazu, ana jin daɗi bisi ma ya zikir lahabibi, da ambatan wato wannan masoyi almahabubu abin so. In dai an ambace shi din zaka ji daɗi duk lokacin da aka ce
Muhammadun Rasulullah.
Yaya ka ji? Sai ka ji bambanci da garinku in Allah ya yarda, sai ka ji daɗi, ba gulma, ba yi da wani, a kama sunan annabi ka ji tsigar jikinka baya ta ka caji kanka ba, imanin naka akwai matsala. In dai aka ce
Muhammadun Rasulullah.
Wane mutum manzon Allah, ai ambatan daban yake, ana jin daɗi malam, ba ana jin daɗi ba, muna jin daɗi, muna jin daɗi. Wa farhan, kuma za ka ji ana murna bil maulidi, da wannan abin haihuwa al-mubarak mai yawan albarka. Fi hadha usulubi, daga wannan usulubi shine mashiga. Wa qadisa hasana al afarilu, manya manyan bayin Allah sun kyautata mana, min ahlil ilimi, malama masu ilimi, zikir ma warada, domin sun zo sun ambato mana abin da hadisi ya zo da shi, min al'asari na hadisai, fi zalika, cikin wannan tanwiyan, saboda tsara ɗaukaka, bihi da hi, wa tanwirin, da haskakawa, lil fahmi, na fahimi. In dai ana kama sunan annabi, to za ka je ka samu ƙarin fahimta kuma ka samu ƙarin ɗaukaka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wayin kana, ko da ya kasance nan ne ko la ya kaluwa, baya kaɗaituwa ba da zalika shahin wannan min rubi, a ce wani hadisin yana da raunin sanadi awwal, ko kuma akwai wani abu aka ɗora fi sanati aikin masu malaman hadisi, akwai hadisin ko ya zama mauru'i ko ya zama sanadin ba mai ƙarfi ba ne. To duk da haka malam ya ba mu labari, ya ce ai ko da zai zama da wasu abubuwa na gyare-gyare, gaira mustamidin, ba tare da hadisi ne wanda an samu majingini sosai ba. To fala nati, malam ya ce mu dai za mu yi ƙoƙari mu zo da bibari ma rawaina, shayin abin da muka rawaito, fi zalika, cikin wannan, ala hadhan naski, bisa ga wannan tsari, wa tamtai, kuma za mu ji daɗi bihi da yi a samu, duk mai sauraro in dai ya saurara zai ji daɗi. Wannan dugu da hurci, wala hadaku ko da kuma wajen furuci da magana, wala hadaku da ganin ƙwayar ido. Fa naqulu, muna gaya muku, mustamidan min madadi, mu dai mustamidan muna neman majingini daga madadi, ko kuma muna neman karuwa daga madadi hadar rasuli, na wannan annabi sallallahu alaihi wasallama, tsira da amincin Allah, muna neman gudunmuwa da taimako da martaban wannan annabi, wa sharafan da ɗaukaka, wa ƙaramin da karamci, wa majadan da girma daraja, wa azaman da girma. Muna neman Allah ya yarda da abin da za mu yi saboda alfarman wannan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To malam ya buɗe mana, sai ku buɗe shafi na gaba. Ilam, ku ana sani, aiwal ikiwanu, ya ku yan uwa, amma da niyyar lahu, Allah ya ƙarar da ni, wa iyakun, kuma Allah ya ƙarar da ku, bi madadin, da madadi na ƙari, sayyidul akwani, na shugaban kasantattu baki ɗaya. Annal maula, kun ga ubangiji, jalla ulahu, wanda ɗaukakansa ya girmama, wata ala ya girmama, amma siwahu, ga wanda ya wane ce, kana kanzu, Allah yi Allah kan Allah kanzu ne, Allah taska ne, Lam yu'raf, wanda ba a san shi ba, ba wanda ya san Allah, ba yanda za a yi kuma a san Allah.
Hakika.
Fa habba, sai Allah yake so an yi urufa za a san shi. Shi Allah abu ne rufaffe, ba wanda ya san shi, kuma sai yake so a san shi. To da yake so a san shi, ya za a yi a san shi? Fa kalaqal khalqa, sai Allah ya halicci halitta. Li ya arihu, domin a san shi. Allah ya halicci annabi dan a san Allah. Ba yanda za ka yi ka san Allah sai da annabi.
Hakika.
Dalilin da Allah ya annabi dan a san shi. In ba annabi, wallahi ba kai saka san Allah ba. Allah ya yi annabi ne dan a san shi, dan a san shi. To ya za a yi a san shi? Ba yadda za a yi a san Allah sai da annabi. Duk wanda kaga yana kusa da fadan ma bai san shi ba. In kaga an san wani abu daga Allah, daga annabi aka samu sirri. Shi annabi shi ya san.